بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب الحائض تبسط الخمرة. Mace mai haila za ta ɗauki darduman mai gida ko buzu ko mai ta shimfiɗa? Ko? قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي قال حدثنا شعبة قال سليمان أخبرني عن ثابت ابن عبيد عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها، منذ الله صلى الله عليه وسلم يجب أن عائشة رضي الله عنها: ناوليني الخمرة، كيميكو من صلايا ko darduma ko buzu ko abin. Qalat inni ha'id, sai ta ce ai ina haila. Qala innaha laysat fi yadiki, ai hailan ba hannunki nake, ma'ana hannunki na da tsarki ko ina ki na da tsarki. Wannan ka'ida ce wurin malaman fikihu ko? Al-yabis alal yabis sai su ce tahara. Ma ma'ana al-yabis alal yabis at-tahara? Wannan koda wannan najasa ce amma ta bushe, sai ta taba busasshen wuri, wannan wuri ya zama najasa? Saboda me? Ba wani abin da ya sa bai shine al-yabis alal yabis taharatu wa an-nashif alal nashif tahara. Kayan gwanjo saboda me? Aha. Aka so su ina? Haza qiyasun ma al-farid. Zancen gwanjo ma da ake yi shi baka san ma inda aka nufa ba kenan. Maganan gwanjo da aka yi ta ina aka bullo da ita? Aha. Mhm. Mhm. Shine al-yabis al-yabis taharatu kenan. Najasar ta riga ya ta taba shi, ko ba haka ba ne ba? Me hukuncin shi da wanda najasa ta taba din? Ba tsarki ko? To shi ina kuma zancen al-yabis al-yabis ya fito? Eh, wannan magana kiyasin shine me yake tsarkake najasa in ya samu abu. Lallai ne in najasa ta taba waje sai an zuba ruwa an wanke, ko bushe, ko abin da ya gusar da zatin abin da kalarsa da ɗoyinsa, in aka rasa su duka wajen abin ya zama mai ya tsarkaka. Da ruwa aka wanke, mana da iska ko da kasa ko da iska ko da menene da menene. Eh. Babun fi damil haidi yusibu thawba, wai babin da ya zo na jinin haila ya taba tufa, ya za a yi? Jinin haila ya taba tufa, ya za a yi? Ko? قال أخبرنا أحمد بن خالد قال حدثنا محمد بن إسحاق عن فاطمة بنت المنذر عن جدتها أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها قالت: سمعت امرأة وهي تسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف تصنع بثوبها إذا طهرت من محيضها. Tace ta ji wata mata tana tambayan manzon Allah cewa yaya zan yi da tufata, rigata, na tsarkaka daga jinin haila. Lokacin da take jinin haila rigan ke jikinta ko zani take daure da shi, in ta gama ta tsarkaka ya za ta yi da wannan tufa? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: in ra'aiti fihi daman fakukihi thumma qrusihi.
Ko? In aka ga jikin abu, matakai nawa ake bi? Sai a kankare ko a kankare shi, a karkade shi kuma. Bayan an kankare shi, a karkade abin da ke ciki, ya zama na babu komai a ciki kenan ko? Thumma qursihi, thumma dahi fi sa'ir thawbiki, thumma salli fihi. Inda kika ga jinin shine zaki kankare shi, ki karkade shi. To sa'an nan sauran tufar, an ce inda aka ga jini kenan. To inda ba ga jini ba fa, ya ce ki yayyafa ruwa shikenan, magana ta kare. Nafiyan lishak kenan ko. Thumma salli fihi, sannan ki sallah a ciki. Babun fi ghusl al mustahadati, babin da ya zo na bayanin mace mai jinin istihada, ya za ta yi, ya za ta yi wanka. In haila ne aka saka ka sha aje ayi wanka a ci gaba da ibada. To amma istihada ce, jini ne ke fitowa ba haila ba, ya za a yi? قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا إسرائيل عن إبراهيم بن مهاجر عن صفية بنت شيبة ابن عثمان عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت تتي سألت امرأة من الأنصار رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الحيض. وتما تاتي الأنصار وما تم مدينة وتتتنبي منظر الله صلى الله عليه وسلم جميل حيلة. فقال سي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي خذي ماءك وسدرك، كي ɗauki ruwanki da ganyen magarya, thumma igtasili wa anqi, ki wanka ki tsaftace ko ina, thumma subbi ala ra'siki hatta tablughi shu'unar ra's, sannan sai ki zuba ruwa akan ki har ki tabbatar da ruwa ya kai ko ina. Thumma khudhi firsatan mumassaka, sannan ki ɗauki abin da aka sa mashi misk ko auduga ne ko tsumma ko menene mumassaka wanda aka sa mishi. Sa'annan sai me? Qala kaifa asna'u biha ya rasulullahi? Yace ya manzo Allah, na ɗauki wannan auduga, tsumman ko auduga da aka sa mishi almisk ko turare, ya zai da shi? Kaifa asna'u biha rasulullahi? Fasakata, sai manzo Allah ya shiru. Qalat fa kaifa asna'u ya rasulullahi? Fasakata, sai ta maimaita, sai manzo Allah ya shiru. Fa qalat Aisha khudhi fursatan mumassakatan fatatabbai biha athar ad-dam. Yace haba, in kika ɗauki mana sai ki bibbi inda jinin ya tattaba ya alama an wanke ko ya fita ko dan karni ko menene ke shafa a wajen. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasma'u fama ankara alaiha. Manzo Allah na ji bai ce komai ba, ma'ana abin fata wannan na Aisha ta yayi daidai kenan. Qala akhbarana Ja'far bin Aun qala haddathana Hisham bin Urwa an abihi عن عائشة رضي الله عنها قالت جاءت فاطمة بنت أبي حبيش إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فاطمة إر أبي حبيش تزوج من الله صلى الله عليه وسلم، فقالت سيتشي يا رسول الله، يا من الله صلى الله عليه وسلم، إني امرأة أستهاض فلا أطهر. يا من الله، ni mace ce da nake jinin istihaba, bana tsarkaka, mana jinin baya daukewa, baya yankewa. Fa'ada'u sala, sai kenan sai da daina sallah kenan tunda jini na ta zuba. Qala la, sai manzo Allah ce a a, inna zalika irqun, ai wannan jinin da kike gani ba haila ba ne, jini daga jijiya ne. Fa iza aqbalat alhaidatu fada'i salata, wa iza adbarat fa aghsili anki dama wa salli. Mana in lokacin hailanki ya kai, sheki dakatar da sallah, mana tana zubar da jini, ba ta bambanta tsakanin jinin haila da jinin cuta, to tana jini na fita, ita kuma ta san cikin wata kowane wata tana yin haila farkon wata ko tsakiya ko ƙarshe kwana kaza. Manzo Allah ce da lokacin ya kai sai ki dakatar da sallah har sai ya wuce. To me ma'ana lokacin hailanki kenan, in lokacin ya wuce ya ce wa idza adbarat fa aghsili anki dama, sai ki wanke jinin da ke jikinki, wa salli, ki yi wanka sai ki sallah. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأنا محمد بن إسحاق عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن ابنة جحش استحيضت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ابنة جحش تازبد جنن شوتا استحاضة كينو. فأمرها رسول الله صلى الله عليه وسلم بالغسل لكل صلاة. Sai manzo Allah ya ce mata to duk sa'an da za ta yi sallah sai ta yi wanka. Fa in kanat la tadkhulu mirkana wa innaha lamamlu'an ma'an, tana shiga cikin makayi ko mazubi yana cike da ruwa. Fatangamisu fihi thumma takhruju minhu wa inna dama fawqahu laghalibuhu wa fatusalli. Tana shiga cikin makayi ko daro ko wani mazubin ruwa, kuma ruwa na da yawa a ciki, in ta fita sai ga alaman jini a ciki, ta yi wanka, ta je ta wanke, ta je ta yi sallah. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأنا محمد بن إسحاق عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت إنما هي فلانة، يتي أي إتتي وتشي، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أمرها بالغسل لكل صلاة. منذ الله يا أمر da yin wanka duk sa'an da za ta yi sallah. Falamma shaqqa zalika alaiha, sai tana yi, to sai zo ya mata wahala, tana jin wahalan haka. Azhar ta yi wanka ta yi sallah, lasar ta yi wanka ta yi sallah, magariba ta yi wanka ta yi sallah, isha haka, asuba. Da abin ya zo ya zama mata wahala, amaraha an tajma'a bayna adh-dhuhr wal 'asr bi ghuslin wahid. Shi aka sassauta mata, shi aka ce to sai ki hada azhar da la'asar sai ki wanka ɗaya. Wa bayna al-maghrib wal isha bi ghuslin wahid, tsakanin magariba da isha kuma wanka ɗaya. Wa tagtasilu lil fajr, sa'an nan kuma ta yi wanka saboda sallan asuba. Qala Abu Muhammadin: الناس يقولون سهلة بنت سهيل. قال يزيد بن هارون: سهيلة بنت سهل. Duk wacce irin wannan larura ya same ta, sai ta je ta samu malami da ya san fikihu, sai ya nuna mata ga yadda ake yi, saboda yana zamanin manzo Allah kenan, sahabbai kenan, kaga yadda masala take rikice musu ko? Eh, sai ki samu malami, wannan babu zancen jin kunya, ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa, sai a nuna miki yadda zaki addinin ki ya tafi, to shine tsira kenan insha Allah. قال أخبرنا هاشم ابن القاسم قال حدثنا شعبة قال سألت عبد الرحمن ابن القاسم عن المستحاضة فأخبرني عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها، سيتي دقنانا عائشة، أن امرأة استحيضت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتتاسى مجنين استحاضة زمن منظوم الله صلى الله عليه وسلم، فأمرت، شيء أكا أمرت تدوان بن أكا فدا. قال قلت لعبد الرحمن: النبي صلى الله عليه وسلم أمرها؟ سيرشي منظوم الله ne umurce ta da haka. Qala: la uhaddithuka an annabi sallallahu alaihi wasallam shay'a. Yace ba zan baka labari daga manzo, ba zan faɗa ma komai ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala fa umirat an tu'akhkhira adh-dhuhra wa tu'ajjila al-asra, sai aka ce ta jinkirta az-zahr, ta gaggauta la'asar, sai ta hada kenan ko. Wa tagtasilu lahumu ghuslan wa tu'akhiru al-maghriba wa tu'ajjilu al-isha'a, sai ta jinkirta magariba kuma ta gaggauta sallar isha, ta yi musu wanka ɗaya. Wa tagtasilu lahumu ghuslan wa tagtasilu lis-subhi ghuslan, sai sallar asuba shi kuma sai a yi masa wanka shi kadai kenan, ita kadai kenan. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت، يتي استحيضت أم حبيبة بنت جحش 7 سنين. أم حبيبة الجحش ita ke zubar da jini shekara 7, tana zubar da jinin istihada shekara 7. Wa hiya tata Abdurrahman bin Auf, ita kuma matan Abdurrahman dan Auf ne, az-Zuhri ko dan aljanna ko. Fashtakat zalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai ta kai kara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce mata: innaha laysat bihidatin, Manzo Allah bai ce to a ji a kira Abdurrahman bin Auf, dan me matarka tana kaza kai ba dan me? A dama ai matarsa ce, tare suke, wannan abin na gudana. To bare na tashi ta je ta tambayi manzo Allah, tunda ta je ta tambayi manzo Allah, hukunci take nema. Abdurrahman bin Auf ba shi da laifi, wataƙila bai sani ba ko. Sai manzo Allah ce innaha laysat bihidatin. Sai manzo Allah ce ai ba haila bace, inna ma huwa irkun, fa idza aqbalat alhidatu fada'i salata. In lokacin haila ya zo sai ki dakatar da sallah. Wa idza adbarat faghtasili wa salli, yake wanka ki sallah. Qalat Aisha fa kanat taghtasilu li kulli salatin thumma tusalli. To sai ita ta yi ijtihadi, sai ta ɗora makanta duk sa'an da za ta yi sallah sai ta yi wanka. Qalat wa kanat takhudu fi mirkanin li ukhtiha Zainab bint Jahsh hatta inna hubrata ad-dami la ta'alu al-ma'a. قال أخبرنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن فاطمة بنت أبي حبيش قالت يا رسول الله إني امرأة أستهاض أفأترك الصلاة؟ Tace ya manzo Allah, ni mace ce da nake zubar da jinin istihaba, sai da daina sallah? Qala la, ya ce a'a, inna ma zalika irqun wa laysat bil hida. Yace jinin cuta ne ba haila ba ne. Fa idza aqbalat al fatruki salata, fa idza zahaba qadruha fa aghsili anki dama wa tawadda'i wa salli. In lokacin hailan ke zo sai ki dakatar da sallah, in lokacin ya wuce sai ki wanka ki ci gaba da sallah ko da jinin na zubowa ne. Qala Hisham fa kana abi yaqulu taghtasilu ghusl al-awwal thumma ma yakunu ba'da dhalika fa innaha tathuru wa tusalli. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا الليث بن سعد عن نافع عن سليمان بن يسار أن رجلا أخبره عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، لقى أم سلمة ما تم منزون الله صلى الله عليه وسلم، أن امرأة كانت تهراق الدم على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وتما صحابية زمن منزو الله تنا تزبد جيني. فاستفتت أم سلمة لها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sai Ummu Salama ta yi mata fatawa waje, ta nemo mata fatawa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce litanzur adad al-layali wal ayyam allati kanat tahiduhunna qabla an yakuna biha alladhi kana. To sai ta yi lissafi kafin wannan laruran ya faru kwana nawa take haila, wani lokaci, farko wata ko tsakiya ko ƙarshe, kwana nawa. In wannan lokacin ya kai adadin kwanaki sai ta daina sallah, lokacin na wucewa sai ta yi wanka ta yi ta sallar da koda jini na zuba. Wa qadrahunna min ash-shahri fatatruka as-salata lidhalika, fa idza khallafat dhalik wa hadarat as-salatu faltaghtasil waltastaghfir bi thawbin thumma tusalli. In lokacin ya wuce sai ta yi wanka ta yi sa kunzu, shikenan sai ta yi sallah. قال حدثنا عبيد الله بن عبد المجيد قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن عروة عن عائشة عن أم حبيبة رضي الله عنها قالت يا رسول الله غلبني الدم. يا من الله جيني يا رنجايين يمي. وقال اغتسلي وصلي. Yace ki wanka ki sallah, ba jinin haila ba ne, jinin istihada ne. قال أخبرنا سليمان بن داود الهاشمي قال حدثنا إبراهيم يعني ابن سعد عن الزهري عن عمرة بنت عبد الرحمن ابن سعد بن زرارة أنها سمعت عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم تقول جاءت أم حبيبة بنت جحش إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. أم حبيبة إرجاش تازو وجمع الله صلى الله عليه وسلم، وكانت استحيضت 7 سنين. Ita kuma shekara 7 tana zubar da jini, tana zubar da jinin istihaba. Fashtakat zalika ilaihi, sai ta kawo kara wajen manzon Allah ta faɗa masa. Wastaftathu fihi, ta nemi fatawa dangane da halin da take ciki. Faqala laha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mata Inna hadha laysat bil hida, ai wannan ba haila bace, inna ma hadha irkun, wannan jinin cuta ne. Faghtasili thumma salli, ki wanka sa'annan ki sallah. Qalat Aisha, Nana Aisha Allah ya kara mata da ta ce, wa kanat Ummu Habiba taghtasilu li kulli salatin wa tusalli. Sai Ummu Habiba ta zo ita ijtihadi kanta, duk sa'ad da za ta yi sallah sai ta yi wanka. Wa kanat tajlisu fi al-mirkani fata'alu humratu ad-dami al-ma'a thumma tusalli. قال أخبرنا أحمد بن خالد عن محمد بن إسحاق عن الزهري عن عروة عن عائشة أن أم حبيبة بنت جحش كانت استحيضت في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأمرها رسول الله صلى الله عليه وسلم بالغسل لكل صلاة. Sai manzo Allah ce duk sa'an da zaki sallah ki wanka. Fa in kanat latanghamisu fil mirkani wa innahu lamamlu'un ma'a thumma takhruju minhu wa inna dama laghalibuhu fatusalli. Sai ta shiga cikin makayi ko daro ko ruwa yana cike da ruwa, sai ta fito sai ga ruwan ya canza ya zama ja, ma'ana alaman jini kenan. قال أخبرنا أحمد بن خالد قال حدثنا محمد بن إسحاق عن الزهري عن القاسم أنها كانت بادية بنت غيلان الثقفية. وعن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة قالت: إنما هي سهلة بنت سهيل ابن عمرو استحيضت، وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أمرها بالغسل عند كل صلاة، فلما جهدها تدوني زومة وحلا قوة صلى ذات سيتاي وانكا ذلك أمر أن تجمع بين الظهر والعصر في غسل واحد. Sai aka sassauta mata, aka ce sai ki jinkirta azhar, sai ki gaggauta la'asar, sa'an nan sai ki musu wanka ɗaya, sai ki sallah, ki sallace su. Wal maghrib wal isha fi ghuslin wahidin wa taghtasil lis subhi. Qala akhbarana Ahmad ibn Khalid qala hadathana Muhammad an Sa'd bin Ibrahim qala inma jaa ikhtilafuhum annahunna thalathatuhunna inda Abdurrahman bin Auf. Yace abin da yasa aka samu wannan saɓani na wace ce wace ce wace ce, duk su ukun suna tare da Abdurrahman dan Auf ne radiyallahu anhu. Fa qala ba'dhum hiya Ummu Habiba, wa qala ba'dhum hiya Badiyatu, wa qala ba'dhum hiya Sahlatu bint Suhayl. Qala akhbarana Yazid bin Harun qala akhbarana Yahya أن القعقاع بن حكيم أخبره أنه سأل سعيدا يا تنبي سعيد عن المستحاضة dangane da mai zubar da jinin cuta. Faƙala yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, ma baqiya ahadun a'lamu bi hadha minni, babu wani wanda ya san, ba wanda ya san wannan hukunci eh da ni kadai na san, na sauran na san wannan hukunci. Idza aqbalat al haidatu, in lokacin haila ya zo, faltada is-sala, ta dakatar da sallah. Wa idza adbarat faltaghtasil wal tusalli, in ya wuce sai ta yi wanka ta yi sallah. To wannan wacce ta san tana da kwanaki kenan, ta saba yin haila aiko, ta san kowane wata yaushe take farawa, kwana nawa take yi, yaushe take. To in wannan larurar ta faru, to shikenan da wata da ta shiga wata sai ta duba, ai kowane wata kwana kaza nake ɗauka ina haila, kuma yana fara lokaci kaza ya kare lokaci kaza, to sai ta yi, sai ta dakatar da sallah adadin wannan kwanakin, yana cika sai ta yi wanka ta yi sallah. To wacce ta fara hailan da wannan larura kuma ya za ta yi? Ba ta da al'ada ko? Al'ada shine wannan ta saba. Wacce yanzu ta fara hailan sai zo mata kuma da wannan larura ya wuce da jini bai tsaya ba, ya za ta yi? Eh? Ehe, yaushe farkon wata ko tsakiya ko wata haka ta zo ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hukunci ana yi ne game da wacce take da al'ada, ta saba yi lafiyar ta kala, wannan larura ta zo sai ta ɗauki al'adarta ta yi aiki da shi. Wacce yanzu ta fara jinin haila kuma sai zo da wannan larura, ya za ta yi? Shi manzo Allah ce Allah ya sani Cikin ilimin Allah kina haila ko kwana 6 ko kwana 7, kowane wata ki dakatar da sallah kwana 6 ko kwana 7, kwana 6 ko kwana 7 na wucewa ki wanka ki sallah. Sallallahu alaihi wasallam. Wacce take da al'ada, ai an ce ko farko wata ne ko tsakiya ko ƙarshe, kwana 3 ne ko nawa ko da ba an fada ba. To wannan yanzu ta fara haila, sai kuma ya zo mata da larura, jinin ya ci gaba ya wuce, yaya za ta yi? Sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah ya sani cikin ilimin Allah kina haila, zaki haila kwana 6 ko kwana 7, ɗayan biyu ya ce ko 6 ko 7. Sai yasa kowane wata ki dakatar da sallah kwana 6 ko kwana 7, sa'an nan sai ki ci gaba da sallah, ki wanka ki ci gaba da ibadanki. Kai manzo Allah ya ce mata farkon wata, ya ce tsakiyar wata, ya ce ƙarshen wata, shikenan. Mas'ala ce mai wahala, sai mata su suka san shi. Eh, wani lokacin aka tambaye ma Malik sai ce ku je ku tambayi mata su suka fi sani. Cikin Muwatta ba mun karanta ba wata mata da ta je ta yi kaza, mijinta ya ta zo wurin wani she ciki ya fito wata nawa ba, aka je aka tambaye, amma Malik ya ce akwai wata tsohuwa a tambaye ta. An manta ko? Ana tune? Ba daga nan aka warware matsalar ba? Ba yadda za a yi. Eh. قال أخبرنا أسود بن عامر قال حدثنا شعبة عن عمار مولى بني هاشم عن ابن عباس رضي الله عنهما في المستهاضة تدع الصلاة أيام أقرائها. فتوان عبد الله بن عباس mai zubar da jinin cuta shine sai ta dakatar da sallah kwanakin da ta saba yi tana haila din. Thumma taghtasilu thumma tahtashi wa tastasfiru thumma tusalli. Ta yi wanka ta sa kunzugu shikenan ta shiga ko tsumma ko menene saboda kar jini ya zubo, sai ta ci gaba da sallar ta. Abu yafi ƙarfin ta, ba magana ta bace. Fa qala ar-rajulu wa in kanat tasilu, sai wani ce ya Ibn Abbas ko da jini na fitowa? Qala wa in kanat tasilu mithla hadha al-mis'ab, ko da tana zubar da jini kamar wannan abin da ke zubar da jini, ko da tana zubar da ruwa ne kamar wannan indaroro, to abu ya fi ƙarfin ta, larura kenan, abin da ya fi ƙarfin ka shi kenan ba da za. Al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال حدثنا حميد عن عمار بن أبي عمار قال كان ابن عباس رضي الله عنهما من أشد الناس قولا في المستحاضة. Suka ce Abdullahi dan Abbas ya fi kowa tsananin magana a dangane da mustahaba. Thumma rakhasa ba'du, sa'an ya zo ya sassauta, yayi sassauci. Atatu imra'atun fa qalat, wata mace ta zo ta ce masa, adkhulul ka'bata wa ana ha'idun, zan shiga ka'aba ina haila? Qala na'am, wa in kunti tasjinahu sajjan, kuna kina ta kwararowa ne kwararowa. Istadkhili thumma astaghfiri thumma adkhuli. Ma'ana in ina zubar da jinin cuta zan shiga Ka'aba, ya ce ko da yana kwararowa, je yake nemi tsumma ko auduga ko mina, ki sa ta inda ba zai ɗigo ya taba masallaci ba, sai ki shiga ki ibadanki. Ai ba jinin haila ba ne, ba na nifasi ba ne, na cuta ne. قال أخبرنا موسى ابن خالد قال حدثنا معمر عن إسماعيل بن أبي خالد عن مجالد عن عامر عن قمير عن عائشة رضي الله عنها قالت سألتها عن المستحاضة قالت, na tambaye ta dangane da mace wacce take zubar da jinin cuta, sai ta ce tantaziru aqra'aha allati kanat tatruku biha as-salata qabla zalika, sai ta dakatar da sallah adadin kwanan da ta san tana yi da. Fa idza kana yawmu turiha alladhi kanat taturu fihi igtasalat, In ta lokacin tsarkinta ya kai sai ta yi wanka. Thumma tawadda'at inda kulli salatin wa sallat, sai ta yi wanka, amma duk sa'an da za ta yi sallah sai ta sake alwala. قال أخبرنا موسى بن خالد عن معتمر عن إسماعيل عن رجل من حيه عن أبي جعفر مثل ما قالت عائشة رضي الله عنها. قال أخبرنا جعفر بن عون قال حدثنا إسماعيل عن عامر عن قمير أو قمير عن قمير عن عائشة رضي الله عنها في المستحاضة تنتظر أيامها التي كانت تترك الصلاة فيها، فإذا كان يوم طهرها الذي كانت تطهر فيه اغتسلت ثم توضأت عند كل صلاة وصلت. قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا شريك عن أبي اليقظان عن عدي بن ثابت عن أبيه عن جده رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظم الله صلى الله عليه وسلم ياتي: المستهاضة تدع الصلاة أيام حيضها في كل شهر. المستهاضة مبتدا كنكو إلى جوابي لا إلى لابار مبتدا تدع الصلاة إلى آخره، فعل مضارع مرفوع كذا كذا، والجملة في محل رفع الخبر المبتدا. مي حيلة ذات ذاك تد صلى أيام حيضها في كل شهر، kwanakin da take haila da kafin wannan cuta ta samu. Misali, da ta saba haila shekara nawa, kowane wata farkon wata zuwa kwana kaza, ko tsakiyar wata zuwa kwana kaza, ko ƙarshen wata zuwa kwana kaza. Manzo Allah ce in wannan larura ta faru sai ta ɗauki al'adarta da ta saba tana yi sai ta riko da shi, da lokacin ya kai sai ta dakatar da sallah, lokacin na cika sai ta yi wanka ta ci gaba da ibadarta. Fa idza kana inda qida'iha igtasalat wa sallat wa samat wa tawadda'at inda kulli salatin, sai ta sake alwala duk sa'an da ta yi ta san masalla. قال حدثنا محمد بن عيسى قال حدثنا حماد بن زيد عن كثير وحفص عن الحسن في المستحاضة التي تعرف أيام حيضتها إذا طلقت فيطول بها الدم. Yace mai zubar da jinin cuta aka sake ta, to ya za ta yi iddanta kenan ko? Fa innaha ta'taddu qadra aqra'iha thalatha hiyadin, wai za ta yi idda gwargwadon yadda take haila da so uku. Shine abubuwan da muka karanta aiko, kowane wata tana haila kwana kaza, da wata ya kai sai ta yi lissafi, da wata ya kai sai ta yi lissafi, da wata to shi kenan sun cika ta gama iddanta kenan, tunda jinin ba daukewa yake yi ba. Eh, wannan duk maganganu da ake yi kan mace wacce bata bambanta tsakanin jinin haila da jinin istihaba kenan. Amma wacce take bambanta tsakanin jinin haila da istihaba sai ta yi aiki da iliminta. An fahimta? Eh. وفي الصلاة إذا جاء وقت الحيض في كل شهر أمسكت عن الصلاة. قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا معتمر عن أبيه قال قلت لقتادة امرأة كان حيضها معلومة، mace ce kwanakin hailanta an sani sanannu ne, fazadat alaihi khamsata ayyamin aw arba'ata ayyamin aw thalathata ayyamin, sai ya zo ya ƙara kwana uku ko huɗu ko biyar. Qala salli, ya ce sai ta ci gaba da sallarta. Qultu yawmaini, qala zalika min haidha, kwana biyu ta karu, sai ce ai kwana biyu cikin hailanta ne. Wasu altu ibn sirina qala an-nisa'u a'lamu bi zalika. Kaga ne na ce Imam Malik, Muhammad ibn Sirin da aka tambaye ce mata sun fi kowa sanin wannan abu. Cewa aka yi mace tana haila kwana kaza, sai daga ba kusa yau zai karu kwana biyar ko kwana huɗu ko kwana uku, ya ce a'a sai ta yi wanka ta yi sallar ta, istihada ne. Sai aka ce ta kwana biyu fa, ya ce sai ta lissafa shi cikin hailar ta ne. Aka tambayi Muhammad bin Sirina, ya ce ku je ku tambayi mata sun fi kowa sani. Muhammad bin Sirina tabi'i ne. قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا معتمر عن أبيه عن الحسن في المرأة ترى الدم أيام طهرها.
Yace mace tana lokacin tsarkinta kuma ta ga jini. Qala ara an taktasila wa tusalli. Yace ina ganin ta yi wanka ta yi sallar ta don ba lokacin haila ba ne. Qala akhbarana Muhammad bin Yusuf qala haddathana Abdul Hamid ibn Bahram an Shahr bin Haushab qala su'ila ibn Abbas an al-mar'ati tustahadu. An tambayi Abdullahi dan Abbas dangane da mace da take zubar da jinin cuta. Qala tantaziru qadra ma kanat tahidu faltuharrimu as-salah. Lokacin hailanta in ya kai shi ta dakatar ta daina sallah. Thumma litaghtasil wa litusalli hatta idza kana awanuha alladhi tahidu fihi. In lokacin ya cika shi ta yi wanka ta yi sallah. Faltuharrim as-salata thumma litaghtasil fa inna ma zaka min ash-shaytani yuridu an yukaffira ihdahunna. Nace shaytan ne yake zuwa yana wasa da hankalinta. An fahimta? قال أخبرنا محمد بن يوسف قال أنبأنا إسرائيل قال حدثنا أبو إسحاق. Yaya aka ya zamo daga shaitan ne? Shaitan yana zuwa yana wasanni da mutane. Manzo Allah ya nuna mana in kana sallah sai ai alwala ta warware kuma ta warware ba. Manzo Allah ce a'a, kada ka shaurara sai in ka ga alama da ke ba da tabbas cewa shine ka ji wari ko ka ji murya, ka ji iska, fitar iska da warin abin nan ko. To mace kuma da jini ke zuwa mata fa, ya za ta yi? Ya za ta yi? Zuwa aka yi aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah hadisi sahihi fil Bukhari, sai ba su ya ce musu akwai macin da tana da al'ada, ta saba haila, ai ba yanzu ta fara haila ba, ta saba yi, sai wannan larura ta zo ta same ta, sai ta yi aiki da al'adanta. Mace da ke da al'ada sai ta yi aiki da me? Al'adarta. Mace da tana da ilimin da ke take bambanta tsakanin jinin haila da jinin istihaba, ko kalarsa ko karninsa ko yadda take ji a jikinta, sai ta yi aiki da iliminta, wannan jinin ba haila ba ne, wannan jinin haila ne, sai ta yi aiki da iliminta. To wacce ba ta da al'ada kuma ba ta da ilimin bambanta tsakanin jinin haila da jinin istihaba, yaya za ta yi? Ai dama wannan tana da ilimi ne, tana bambanta tsakani, kace ta yi aiki da iliminta ko? Wancan kuma tana da al'ada, ta saba shekara 10, 20 tana yi, kace ta ɗauki al'adar ta yi ko? To wannan yanzu ta fara, sai kuma ya zo mata da larura, jinin ya zarce bai tsaya ba, ya za ta yi? Tana da al'ada ne? Tana da ilimin bambanta, yanzu ma ya fara zuwa mata, to ya za ta yi? Sai ta dakatar da sallah. To shine manzo Allah ce Allah ya sani ya shaida zaki haila kwana 6 ko kwana 7, kwana 6 ko kwana 7. Akan haka duk watan duniya ki dakatar da sallah kwana 6 ko kwana 7. Duk wanda ta ɗauka yayi fa, in ta ɗauki kwana 6 yayi, ta ɗauki kwana 7 yayi. Amma in ka ce a to in ta ɗauki 6 ya zama da 7 ne fa, in ta ɗauki 7 ya zama da 6 ne fa, duk wannan waswasi ne na shaitan, ba za ka shiga ciki ba. Manzon Allah ya baka abu yanke, ka ɗauke shi yanke. Shi yasa manzon Allah ya sani kina haila kwana 6 ko kwana 7. Shi yasa kowane wata ki dakatar da sallah kwana 6 ko kwana 7, sannan ki ci gaba da ibadarki. Ba a ba shaitan dama ya samu ya zo ya mutane illa da barna. To shi yasa malaman da suka ce tastazhiru, akwai istizhari in lokacin hailan ya kai jini ya zarce, aka ce shi ta yi jira kwana 1 ko kwana 2 ko in tana yi tana yi tana yi. Saboda me? Wai saboda kada ya zamana jinin haila ne ta zo tana sallah. Shi aka ce kuma to kada ya zama ba jinin haila ba ne kuma ba ta sallah, ta daina sallah. Wanne ne yafi muni? Daina sallah ne. Duk sa'an da ka buɗe ka ba shedan dama, ba gudu yake ba, zuwa yake yana rikita maka lissafi. Ba abin da yake so ya batar da kai, in bai samu dama ba ya rikita ma lissafi, abin da yake so ke. An fahimta? Shi yasa malamai suka ce in kaga ka fitinu da sabon Allah wani kala ɗaya, to ka tabbatar da cewa wannan tazinin nafs zuciyarka ce.
Son zuciyarka ne. An fahimta? Saboda me suka ce in shaidan ne ba ruwan shi da shi wannan sabon ko wannan duk sabon da zaka yi shaidan so yake yi. In wannan ya tura ka wannan, wannan isa abin da yake ka yi sabon. Kowane sabo duk ɗaya ne a wajen shi sabo ka saba ma Allah. An fahimta? Shine bambanci tsakanin wannan zuciyarka ce ta da wannan kuma shaidan ne yake batar da kai. An fahimta? Yasa duk sa'an da aka zo aka tambaye ka sai ka ce wata ta zo ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ba da fatawa cewa mace za ta yi aiki da iliminta, don a ce ai jinin haila kaza ne, yana kaza yana da kaza. In kin sani ba kokonto kina bambanta tsakanin jinin haila da jinin istihaza, sai ki aiki da iliminki, shari'a ta karɓan miki wannan, ta yadda. Ko kuwa a'a ba za ki ya bambanta tsakanin jinin haila da jinin istihaza ba, amma shekara nawa kin saba hailan ai, kina da kwanaki al'adar ki da kike yi kafin wannan larura ta zo ta faru, sai wannan larura ta zo ta faru sai ke aiki da al'adarki, kowane wata ina yi ne kwana kaza, sai ki kwana kaza ɗin nan sai ki wanka ki sallah. A'a wannan yanzu ta fara al'adar, ba ta da ilimin da za ta bambanta tsakanin jinin cuta da jinin haila, kuma ba ta da al'adar da za ta koma kan shi. Shine manzo Allah ya ba ta fatawa yanke, zaki aiki ne da maganar manzo Allah kai tsaye, ya ce Allah ya sani ya shaida zaki haila kwana 6 ko kwana 7, kowane wata ki dakatar da sallah kwana 6 ko kwana 7, yana cika shi kenan. In kin ɗauki kwana 6 kin ɗauki maganar manzo Allah, kwana 7 kin ɗauki maganar manzo Allah. Amma in ka saya to bari in ɗauki kwana 6 ko bari in ɗauki, a zaki bata ba kai. Kai tsaye ki aiki da abin da manzon Allah ya faɗa miki. An fahimta? أخبرنا محمد بن عيسى إيه؟
محمد بن يوسف.
قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا عبد الحميد ابن بهرام عن شهر بن حوشب قال سئل ابن عباس عن المرأة تستهاض. An tambayi Abdullahi dan Abbas dangane da macen da take zubar da jinin cuta. Qala tantaziru qadra ma kanat tahidu. Sai ta yi tsokar ta jira, ma'ana ta yi aiki da mai kenan? Ta yi aiki da mai kenan? Al'adanta. Ko dai tana da ilimin da za ta bambanta tsakanin jinin haila da sai ta yi aiki da shi, ko kuwa bata sani ba, tana da al'adar da ta saba yi, sai ta ɗauki ta yi aiki da shi. Ba ta da al'ada yanzu ta fara kuma ba za ta yi bambanta ba ga abin da manzo Allah ya faɗa mata, ya ce Allah ya sani za ki yi haila kwana 6 ko kwana 7, kowanne yake ɗauka ya yi. To yanzu fatawan Ibn Abbas ya ce tantaziru qadra ma kanat tahiru, da bai kina ka yi aiki? Da bai ta yi aiki? Al'adarta, abin da ta saba yi shi ne za ta ɗauka. Faltuharrimi salata thumma litaghtasil wa litusalli hatta idza kana awanuha alladhi tahidu fihi faltuharrimi salata thumma litaghtasil. Har in ya sake dawowa sai ta sake daina sallah adadin kwanakin da take. Fa innama zaka min ash-shaytani yuridu an yukaffira ihdahunna. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال أنبأنا إسرائيل قال حدثنا أبو إسحاق عن محمد بن علي أبي جعفر أنه قال في المستحاضة تدع الصلاة أيام أقرائها. تيأيكي دمكنا الآدة تكينا. ثم تغتسل وتعتشري كرسفا وتوضع عند كل صلاة. صار تسا كل بكر جنيه زبوكي. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن فراس عن الشعبي عن قمير امرأة مسروق، قمير أو قمير، عن قمير امرأة مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت المستهاضة تجلس أيام أقرائها ثم تغتسل غسلا واحدا وتتوضأ لكل صلاة. Wannan ta yi aiki da mai kenan al'adarta. قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا ابن علية قال أنبأنا خالد عن أنس بن سيرين قال استحيضت امرأة من آل أنس وتمت cikin iyalan Anas ta yi istihada. Fa'amaruni fasa'altu ibn Abbas, sai suka saka ni naje na tambayo Ibn Abbas. Faqala amma ma ra'at ad-dama al-bahraniya fala tusalli. Wannan ai an ga wannan matsaloli an tafi Ibn Abbas, a tambayewa ne, a tambayewa ne, kowa sai yayi ijtihadi. Da in ka ɗauko hadisin manzon Allah ka saka gabanka, ka haddace shi, ka fahimce shi, wannan matsala an warware ta kenan. An fahimta? Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta tabarakta rabbana wa ta'alayt wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.